Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina roƙon ku ‘yan uwa, please a taimaka. Wannan sabuwar channel ce wadda muke so mu fara rainanta, wadda insha Allahu rabbi za ku ji daɗin abubuwan da za mu riƙa kawo muku wanda ya shafi abubuwan da kuke so da kuma wanda kuke buƙata a kullum a riƙa kawo muku shi. So ta hanyar da za ku samu hakan, ko kuma in ce ta hanyar da za ku ƙarfafa mana gwiwar yin hakan, shine ku daure ku yi mana subscribing na wannan channel ɗin mai suna Forex Crypto da Hausa. So bayan kun taɓa subscribing, sai ku taɓa alamar ƙararrawa. Bayan kun taɓa alamar ƙararrawa, don Allah ku danna mana liking a bidiyon da kuke kallo. Bayan kun danna liking, sai ku daure ku yi mana share saboda sauran mutane su ma su gani. Ta wannan hanya ce kaɗai za ku ƙarfafa mana gwiwa kuma za ku sa YouTube su riƙa yaɗa bidiyon mu. So saboda idan ba ku yi hakan ba, zai zama da cewa bidiyon mu ba zai riƙa tafiya yadda ya kamata ba. Kuma sannan kun san ku ne ƙarfin gwiwar mu, in babu ku ba za mu yi wannan abun ba. Yau na kawo muku wani sabon update ta yadda za ku samu kuɗaɗe a abin da ya shafi P2P. So shi ma za mu iya kiransa da arbitrage. Don haka wannan sabon trick ne wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Kai dai ka bi mu daki da daki daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin ka ga yadda abin zai kaya. Kuma don Allah kada ku manta da yi mana subscribing da kuma yi mana liking da kuma yi mana share. So don haka sai mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan domin ganin abubuwan da ya ƙunsa. Mun gode da ba da lokacinku da kuma gudunmawarku. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don ganin abubuwan da ya ƙunsa insha Allah. Kamar yadda na faɗa muku, insha Allahu rabbi zan koya muku hanya mafi sauƙi wadda za ku riƙa samun kuɗaɗe a cikin Binance kuma a wajen da ya shafi P2P. Kawai abin da kake buƙata shine kana buƙatar capital wanda yake mai ɗan nauyi. So ko da a ce bai dai kai dai can nauyi sosai ba, insha Allahu rabbi ka biyo mu domin ganin wanne irin capital ne ya kamata ka tanada kuma wanne abu za ka yi ka riƙa samun kuɗi a kullum a cikin Binance ta hanyar wannan arbitrage ɗin. So don haka na farko kana buƙatar Binance ta zama is verified, kuma bayan ta zama is verified ya zama na cewa ka yi activating na authenticator, saboda idan baka yi activating na authenticator, Binance ba su baka damar kai wannan ainihin wannan arbitrage ɗin ba. So kana buƙatar hakan saboda zai fi baka security, zai fi baka tsaro. So shi yasa ya zama na cewa sai ka yi activating na authenticator. Yadda ake activating na authenticator, za ka je cikin Google Play Store ko kuma App Store idan a iPhone ne, za ka je ka rubuta authenticator. So za ka gan shi ya nuna maka alamun kamar a zagaye yake haka, da ɗan kala ne baƙi haka ne ko brown ne. So na ɗan abin nan. So don haka za ka sauke wannan application mai suna authenticator. Bayan ka zo sun kai ka inda za ka a cikin Binance kenan. Yanzu dai bara mu je, idan muka zo wajen sai na yi muku bayani daki da daki insha Allah. So na farko za ku tafi zuwa wallet. So bayan kun shiga inda aka saka wallet ɗin nan, so za ku tafi inda aka saka funding, gashi nan. So bayan kun tafi inda aka saka funding, sannan kuma sai ku zo ku shiga inda aka sa P2P. Watakan ga waɗanda ba su san menene wannan ma'anar P2P ba, shine peer to peer ko kuma ka ce person to person, ma'ana mutum da mutum za ku yi wannan transaction ɗin, wanda da kafin a yi banning ɗin wannan harka a Najeriya, so za ka iya yi kai tsaye. Idan kai creating Binance, za su baka account number wadda kai tsaye za ka turo naira, kana turo naira za ta shigo zuwa wallet ɗinka, sai kai converting ɗinta zuwa dala, sannan ka je ka shiga kasuwa ka sai da abin da kake buƙata. So shine ma'anar P2P, wato kan person to person. So yanzu kai tsaye bayan ka shigo, yanzu idan kuka duba rate ɗin dala, rate ɗin dala wannan na farko shine dala tana 740.18. So idan kuka yo ƙasa kuma price ɗin fa ba fa wai sauka yake ba, hawa yake. In kuka duba za ku ga price ɗin hawa yake yi, gashi na har mun zo dala 742 da wani abu. So idan kana ƙasa za ka ga dalar tana hawa tana hawa, ya danganta da yanayin buƙatar ka na sayayyar dala. So yanzu abin da ya kamata ku yi shine bayan kun shigo nan, ban sani ba ko ainihin wannan ɗinku, wajen P2P ɗinku zai nuna muku haka. Idan bai nuna muku haka ba, bara mu gani ko zan ga wajen da wuri. So idan bai nuna muku haka ba, ga wajen switch to order mode. So maybe za ta iya yiwuwa kai naka haka zai nuna maka. Kun ga ni ma yanzu wannan abubuwan da suke a ƙasa nan za ku ga babu su. Kun gani? So idan bai nuna maka ba, kai tsaye inda za ka je ka maida shi zuwa order, so za ka zo wajen ɗige-ɗigen nan na sama. Bayan ka taɓa wajajen, zai kawo ka wajaje kamar haka. So a daidai nan sai ka zo ka shiga advertising mode, gashi nan. So kai tsaye kana taɓa zai mai da kai zuwa me? Zai mai da kai zuwa kamar haka. So bayan ya mai da kai zuwa kamar haka, alhamdulillah, ya kasance kuma ka ɗan yi trading sosai, gashi nan. So ka zo wajen profile ɗin nan, ya kasance ka ɗan yi ainihin trade babu laifi, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani abubuwan da yake ina trading, kuma ana jin daɗin trading ɗina, ana min liking da kuma ina samun feedback mai kyau. So gashi nan is 100%, wani za ku ga bai kai 100% ba. Sannan trade ɗina da na a wata shine na yi trading 16. Sannan average time release gashi nan 3.28 minutes. Sannan kuma average payment time shine minti 2.40. Ba na wuce waɗannan mintukan mun yi ainihin transaction da kai sharp sharp. In dai ka ga mun jima muna transaction, to daga matsalar daga mutum ne ko kuma network. So kai tsaye bayan ka samar da wannan ainihin abun kamar yadda na nuna muku, bayan ka samar da wannan abun, sai ka zo wajen da aka sa ainihin, sorry, ya dawo da ni waje ashe. To bayan ka samar da wannan abun, so kai tsaye za ka zo ka shiga wajen ADS, gashi nan. So bayan ka shiga wajen ADS, zai kawo ka waje kamar haka. Yanzu abu na farko shine za ka zo ka taɓa wajen da aka sa post ADA. So bayan ka shiga wajen post ADA, yanzu kafin mu zo nan bara na nuna muku wani abu. Bara na nuna muku wani abu. Na sake fitowa. So yanzu kun ga ai dala ana sayan ta, za ka iya sayan ta 700 da wani abu. In kuma kai za ka saya, za ka ga cewa farashin bai kai haka ba. Za ka ga farashin bai kai haka ba. Misali wannan manyan kuɗaɗe ne, bari in mai da shi misali a ce zan sai da ta 5,000 ko ta 4,000, ta 5,000. Bari mu gani. So kun ga akan rate ɗin da zan iya sai da dalar shine mafi highest kenan, 736 da ɗigo wani abu. So in kana ƙasa kuma highest ɗin kuɗin yana yin ƙasa, yana raguwa kamar yadda za ku gani, gashi nan. So yanzu abin da nake so na nuna muku a nan shine different ɗin da ke tsakanin saye da sayarwa. To alhamdulillah, in kun fahimci wannan, za mu je a karatu na gaba. Za ka zo wajen ADS ɗin nan. So idan ka zo kai tsaye za ka zo ka taɓa post AD, watakan za ka yi posting kai ma a matsayinka na merchant. Sorry, yau bayan ka shigo daidai nan wajajen, so za ka zo ka zaɓi, za ka zaɓi buy ne, za ka zaɓi buy. Sannan nan ya kasance asset USDT ne, sannan with fiat, wanda kenan za ka yi receiving na kuɗi. So ya zama na cewa idan ɗan Najeriya ne kai, za ka zo ka zaɓi Nigerian currencies, gashi nan. So za ka zo ka taɓa inda aka sa Nigeria NGN. So bayan nan sai ka zo nan, wannan price ɗin kake buƙata ko wannan? So wanda za ka yi amfani da shi shine fixing price, wanda kai ne za ka zaɓi yadda kake so ka sayi USDT ɗinka. Don haka zan danna fixing. So bayan nan kai tsaye zai nuna maka nan wajajen, gashi nan abin da ya nuna cewa farashin dala a Najeriya shine 460 a farashin gwamnati kenan. So yanzu bara mu goge mu mai da shi farashi na black market. Misali P2P, za ka ga idan sayarwa za ka yi, misali yanzu za ka ɗauki farashin wanda zai sayar. So za ka ɗauki misali ₦730 ko let's say mu ce 380 naira. Ya danganta duk da nawa kake buƙata, kuma ana samun masu saye, ana samu. So mu ɗauka cewa za ka sai dalar mutum a ₦728. So kai tsaye za ka zo ka taɓa next. Kai tsaye za ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, sai kuma abu na gaba shine A daidai nan za ka zo ka sa limit na adadin abin da kake buƙata. Abin da za ka sa nan ba sa karɓar less than 100 USD. Ka gani? Less than 100 USD. So ka ga me? Kana buƙatar wannan capital ɗin. Ga su nan 72,800, kana buƙatar su a cikin mai account ɗinka su zama standby. Idan da dala 100 za ka fara, in baka raina ribar ba. Idan kuma har kana da kuɗaɗe masu yawa, ɗan uwa, misali a ce za ka iya sai da sayan dala 1,000, mu ɗauka cewa za ka sai dala 1,000. So a daidai nan, wannan shine wajen maximum price, abin da zai fara. So yadda za ka sami masu saye da yawa, nan za ka sa 4,000, 4,000, sannan zuwa adadin nawa, zuwa adadin yadda dalar ka ta kai wannan ainihin gejin. So misali mu ce na san dala 1,000 za ta haura 500,000, misali mu ce 500,000. So bayan ka saka, sannan a daidai nan wajajen za ka zo ka zaɓi payment gateway naka, payment gateway. So za ka zo ka yi adding nan, sorry, za ka taɓa wajen adding. Bayan ka taɓa wajen adding, zai kai ka zuwa nan, gashi nan recommended payment method. Za ka zaɓi duk wani payment method da kake buƙata ka yi amfani da shi. So in kuma all payment method za ka abin nan, sai ka taɓa all payment method. So kai tsaye gashi nan abin da zai nuna maka, gashi nan zai nuna maka all payment method. So amma me, amma ka zaɓi ainihin bank transfer is normal kowane account. So bayan nan shine select up to five method. So za ka iya ƙarawa kenan. Sannan kuma payment time limit shine 15 minutes. So za ka iya zuwa ka taɓa wajajen ka ƙara. Watakan wannan mintunan suna da matuƙar amfani. Za ka iya kai shi, misali ka ɗauka 45 minutes, wanda idan har aka zo aka shiga order ka, sai an jira minti 45 sannan za ta yanke da kanta idan baka online kenan. So yanzu mu ɗauka a ce ka gama saita nan gurin, za ka ƙara tafiya next, za ka tafi next. So bayan ka tafi next, a nan za ka zo ka sa term and condition naka a daidai nan kenan. So misali zan muku abin da misali za ka sa, za ka sa "I am online for fast transaction", kamar yadda za ku gani. Sorry. So kamar yadda kuke gani, sai ka ce "Please provide your phone number for delay of releasing." So za ka zo ka sa misali. Sannan auto reply shi ma wannan is me, za ka iya sa, za kuma ka iya barin sa. So amma yana da matuƙar kyau kai amfani da shi. Za ka yi kwafi, sai ka zo ka yi pasting. Bayan ka sa kamar yadda kuke gani, sai quota part condition. So gashi nan kamar yadda nan kuma ku gani, shine idan kana buƙata ya kasance wanda zai zo ku yi trade da shi sai ya yi kwana kaza yana trading ko da buɗe Binance kenan, sannan kuma sai yana da wannan 0.01 a Binance nasa. So kun san kuma wasu ba su da wannan, so don haka ba za ka zaɓi wannan ba, za ka zo ka cire ticking ɗin. So sai kuma ADS ɗinka ya zama online, ya zama yana nuna wa mutane kana online. So bayan nan kai tsaye za mu tafi zuwa wajen me, wajen post. Gashi nan yanzu mun tafi post. So gashi nan kamar yadda za ku gani ya nuna successfully posted. So don haka ga farashin da zan sai dala, so ga kuma minimum ɗin abin da limit nawa, ga kuma maximum, kuma dala 1,000 nake da ita. Kawai sai na taɓa done. Yanzu bayan ka taɓa done, ta yadda za ka gane cewa eh kana online, gashi nan za ka ga ya zama kana active online, gashi nan da sauransu. So yanzu kai tsaye za ka koma wajen home. Yanzu misali, idan ka buɗe wannan filter ɗin, wannan abun sai ka kashe shi, tunda kai is not verified. Misali ni ba verified merchant ba ne. So ta yadda za ka ganka, sai ka zo ka taɓa wajen sell ɗin nan. So bayan ka taɓa wajen sell, za ka tafi ƙasa har sai ka je wajen masu irin wannan farashin ka. Sorry, har sai ka je wajen irin masu farashin ka. Ni na sa farashi na 728 daidai. So kun ga wannan masu 820 da wani abu ne da ɗiggonnai. So ina tunanin gani nan. So gani nan na yi activating da Hausa Forex. Gashi nan. Sannan kuma completion, gashi nan ina da 100%, ga kuma abin da zan sai dala. So misali ina da dala 1,000, ga kuma ina da kuɗin da zan iya sayan dala 1,000, sorry, ina da su a banki. So mu buga nawa ne kuɗin dala 1,000 a wannan farashin da na sa 728. Bara mu je mu buga. Yanzu mu ɗauka cewa zan sai dala 1,000 akan 728 times 1000 USD. So kun ga abin da nake buƙata, ina buƙatar naira 728,000 daidai. So yanzu tunda ga abin da zan sai USDT kenan, so yanzu kuma sai na ce zan je, idan har na sai wannan dalar ta zo a cikin Binance account ɗina, sai kuma na ce zan je na sai da ita. Misali zan je na sai da ita akan kuma naira 742 misali. So kun ga me? Kun ga zai bamu naira 742,000. So kun ga me? Can idan saye zamu saye ta akan naira 728,000, sannan kuma in za mu saye, za mu sayi naira 742,000 daidai. So kun ga me? Mun samu ribar nawa anan? Mun samu riba 22,000 a rana. So kai calculation a ce amma batta a kwana 2, abu ta ɗauke ka kwana 2 sannan ka sayar, so nawa za ka samu, ɗan uwa? Kuma sannan idan Allah ya taimake ka, wannan abin za ka iya yin shi a rana fiye da sau biyu ma, in Allah ya taimake ka kenan. So don haka ga waɗanda suke da interest kuma suke da hali, za su iya zuwa su yi wannan arbitrage ɗin, kuma is profitable with zero risk. Baka da wai fargabar kuɗinka kaza kaza da sauransu. So it's zero risk. Kun ga yanzu yadda na saka, yanzu za a iya zuwa wajena a ce za a sayar min da dala. Za a iya zuwa a ce za a sayar min da dala. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sunana ya fito Hausa Forex, ga abin da zan sai dala, ga kuma time 45 minutes, sannan kuma crypto amount 1000 USD, sannan limit shine maximum 4,000 to maximum 500,000. So kawai za ka shiga kai abin nan, in ka shiga za ka ga account number ɗina, za ka yi min payment, ka activating da cewa ka yi making payment, ni kuma sai na zo na maka releasing. Ina fatan yan uwa an fahimta. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ku yi mana liking, ku kuma yi mana comment. So insha Allahu sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba insha Allahu.